Kullu mar'in ma nawa. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki, tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta shugaban mu annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Kamar yadda aka umarce ni, kafin mu fara komai ana roƙon don Allah akwai guri wadatacce, kowa ya samu waje ya zauna. Kowa ya samu waje ya zauna, akwai kujeru wanda ba kowa a kai, ba a buƙatar a ga kowa a tsaye bai samu wajen da zai zauna ba. A daidai wannan gabar, kafin mu fara gabatar da wannan taro, ina farin cikin gayyatar manyan baƙi waɗanda zan faɗa wanda za su hau babban tebur domin fara gabatar da wannan shiri. Da Allah masu speaker a ɗauke echo ɗin wancan. Na. A farkon fari ina gayyatar mai girma Wazirin Gaya kuma shugaban kwamitin ƙololuwa na shirya wannan taro, sannan kuma sakataren gwamnatin jihar Kano Alhaji Usman Alhaji, da ya hau babban tebur inda za a gabatar da wannan taro. Na biyu, ina farin cikin gayyatar babban ɗan majalisar sarki mai girma Wamban Gaya Alhaji Mansur Ibrahim Gaya, da shi ma ya hau wannan babban kujera. Haka kuma ina farin cikin gayyatar mai girma Makaman Gaya retired DIG Bashir Albasu, da shi ma ya hau wannan tebur. Ina farin cikin gayyatar mai girma Turakin Gaya Alhaji Jafar Usman Muhammad, wanda shi ma zai hau wannan babban tebur da aka tanada. Haka kuma ina farin cikin gayyatar mai girma magajin garin Gaya Alhaji Sani Dawaki Gabasawa, wanda shi ma zai hau wannan babban tebur. Ina farin cikin gayyatar mai girma mai ba gwamnan jihar Kano shawara akan harkokin masarautu Alhaji Tijjani Mai Lafiya, wanda shi ma zai hau wannan babban tebur domin ya zauna. Ban sani ba idan shehin malami Sheikh Ibrahim Khalil shi ma ya zo, an ce ya zo ya hau wannan tebur inda manyan baƙi suke. Alhamdulillah, idan Sheikh Ibrahim Khalil ya ƙaraso, shi ma zai hau wannan babban tebur inda manya suke kuma mai martaba yake a zaune. Kafin mu fara gabatar da wannan taro, ina farin cikin gayyatar mai girma sarkin malaman Gaya a Sheikh a Dr. Yusuf Ali Khadimin Sunnatin Nabawiya domin ya buɗe mana wannan taro da addu'a.
Shekararsa 144.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam
salati 10. Hadiya ga Rasulullah.
Allah, muna roƙonka saboda sunayenka tsarkaka, saboda littafinka Alƙur'ani, saboda darajar manzonka sallallahu alaihi wasallama, da dukkan waɗanda ya kasance masu daraja, masu girma, masu matsayi a gurin Allah subhanahu wa ta'ala, waɗanda suke da tsoron Allah, waɗanda Allah ta'ala yake shi da su, inna akramakum indallahi atqakum. Muna fata a yi wannan taro lafiya kuma a gama lafiya, kuma dukkan abin da za a yi a gudanar da shi cikin taimakon Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ƙara wa sarki lafiya, Allah ya ƙara masa imani, Allah ya ƙara masa ɗaukaka, Allah ya ci gaba da kare shi da karewa kuma ita masarautarsa, masarautar Gaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mana da alkhairi a wannan اللهم إنا نسألك
Amin sheshi.
نعوذ بك من الهم والحزن، ونعوذ بك من العجز والكسل، ونعوذ بك من الجبن والبخل، ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Fatiha. Fatiha. Ina da ma lafiya sarki.